Tun a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. Rakiya na yi wasu Aliyu zuwa airport, hannuna yana cikin nasa. Kallo na yayi, ya kalli hanyar tafiyarsa ya ce, "Yanzu ba za ki tausaya min ba ki taho tare da ni? Su mama kya dawo daga baya ki gansu dan Allah." Murmushi na yi na ce, "A'a, na daɗe ban ga gida ba. Tunda aka yi aure na sau biyu na zo kwata-kwata. Sati 2 dai ai babu yawa. Ni da na so na yi 40." Ya ce, "Tabɗi, wallahi sai na biyo. Watannin da na yi babu kefa jurewa kawai nake yi, amma wallahi na yi missing ɗinki sosai." Ƙarashe maganar ya yi tare da yin hugging ɗina. Ban yi hugging ɗinsa back ba da farko saboda mom tana kallo na. Daga baya dai na yi hugging ɗinsa na ce, "I will miss you too." Ƙoƙarin kissing ɗina ya yi, na ɗauke kaina. Iya kunyar da zan ji a gaban mom na ji ta, ba na so na ƙara wata. Sai da muka ga tashin su sannan Jabir ya ɗauke ni muka koma gida. A gida ma bata sauya zani ba domin ya yake min wanka, sannan ta wuni tana kula da su Abdul. Da dare kuma ni da mama mi ta fama domin yaran kukan dare gare su. Tunda na ga sun wuni suna bacci, na sanya akwai hirar dare, saboda haka na samu ni ma na yi baccin rana. Karfe 12 daidai na dare suka farka, sai dai ba su tashi da rigima ba. Karfe 1:30 suka fara kuka gaba ɗayansu. Ƙoƙarin haɗa musu madara na fara yi, sai dai gaba ɗaya na rikice. Yau ne rana ta farko da zan haɗa musu madara da kaina. Karanta instruction ɗin na fara yi, sai dai kukansu gaba ɗaya ya gigita ni. Ga mama yau tana wurin mijinta. Ruwan zafi na zuba, ban san lokacin da na cika feeder da shi ba. Ragewa na yi yayin da ruwan ya zuba a hannuna. Da ƙyar na samu na haɗa musu madara, ba ma yadda ya kamata ba. Ina fara basu suka ƙi sha, suka fara sabon kuka. Abdulmalik na yi, Abdulhakim na amsawa. Rasa yadda zan yi da su na yi, na saka su a gaba na fara hawaye. Daga hawaye sai kuka sosai. Dama haka raino yake, me yasa na kasa controlling 'ya'yan da na haifa da ciki na? Yanda nake da son yara, gani nake yi zan iya kulawa da 'yan biyar ma. Sai gashi tun kafin a yi nisa na fara gazawa. Wai yaya nake jin kuka ne, ko bacci kike yi? Zuba min ido ta yi, ganin na saka yara a gaba ni ma ina kuka. Matsowa ta yi kusa da ni ta ce, "Bilkisu, lafiya kuwa?" Na ce, "Mama, ban san ya zan yi ba. Kuka ne sosai ya ƙwace min." Ta ce, To ki ba su nono mana." Na ce, "Tun kafin 12 nake ba su har na gaji, kuma na ba su madara sun isha." Ɗaukan madarar ta yi ta kalla ta ce, "Ruwa ya yi yawa, ta yaya za su sha? Sai dai a zubar a haɗa musu wata." Abdulhakim ta ɗauka ta goya shi, sannan ta nufi ban ɗaki ta zubar da madarar. Dawowa ta yi ta fara haɗa musu madara, tana min bayanin yadda ake haɗawa. Abdulmalik na ɗauka na fara feeding ɗinsa, haka yasa kukan nasa ya ragu. Ita kuma tana ta jijjiga Abdulhakim. Sai da ta gama haɗa madarar sannan ta sauke shi ta fara bashi. Bayan ɗan lokaci ya karɓa, muka samu ɗakin yayi shiru. Goge hawaye na na yi tare da sanyawa Abdulmalik feeder shi ma. Bacci suka fara yi, mama ta kalle ta ce, "Yanzu ke baki ji kunyar kuka ba?" Na ce, "Mama, na rasa yadda zan yi ne, tun ƙarfe 12 nake fama da su. Sama da awa kenan fa, sannan suna kuka sosai a tare. Duk sun rikita ni, gaba ɗaya na rasa ma me zan yi." Ɗaura yaron hannuna ta yi a kafaɗa ta ce, "Raino nutsuwa yake buƙata Bilkisu, idan kina rikicewa ba za ki iya yin komai ba. Sai da hankalinki za ki yi wuri guda, kar ki yi focusing akan kukansu, ki yi focusing akan yadda za ki sama wa kanki nutsuwa, su ma ki sama musu." Kwantar da shi ta yi ta tashi ta ce min sai da safe, ta fita ta bar ni. Na jima ina tunanin yadda zan ci gaba da kulawa da su har bacci ya ɗauke ni. Kwanaki sun yi gudu sosai, kamar yau na zo har gashi sati 2 sun cika. Anti na je yi wa sallama dan a gidanta ma na wuni. Muna zaune Aliyu ya kira ta, bayan sun gaisa sai ta tashi daga wurin. Haka nan na ji yau ina son yin gulma, saboda haka na kasa kunne domin jin abin da za su faɗa. Ita ta faɗa maka haka? A'a Aliyu, kar ka yanke hukunci babu bincike. Kowace ‘ya tana son ganin gidansu, ba wai Bilkisu kawai ba. Sannan na tabbata rayuwarku na burge ta, kawai sakewa da hakan ne ba za ta iya ba. Ta ƙara cewa, "A'a, kar ka sake ka yi mata wannan zancen, wannan tsakanina da kai ne, tunda yanzu kana son ta, wannan batu a bar shi dan Allah, sai dai idan har ita ce tace ba ta son ka. Idan har ka lura ba ta son ka sai mu yadda muka ce, amma idan har ka ga aka san haka to wannan magana ta zama tsakanina da kai dan Allah, mu binne ta har abada babu wanda zai ji ta." Na tabbata hakan ba zai yi wa Bilkisu daɗi ba, duk da cewa saboda ƙaruwarta aka yi. Gabana ne na ji yana faɗuwa, mai anti da Aliyu suka aikata wanda ba sa so kowa ya sani, shin hakan ya danganci aure na ko kuma haihuwata? Zuciyata bugawa take yi cikin sauri yayin da abubuwa marasa daɗi ke min yawo a raina. Aliyu ne kawai mutumin da ya dace na yi wannan maganar da shi. Fata na ba zai ɓoye min komai ba.
A can ɓangaren su Sale kuwa, Hajiya da Maimuna na ta zuba ido su ga fitar Hadiya, amma suka ji shiru. Gashi Sale ya dawo tun kafin lokacin dawowarsa, shi ma ya shige gida yayi zaman sa. Maimuna ta ce, Hajiya, ko naƙuda shegiyar nan ta fara ne, tunda ya kamata a ce ta ɗauki hanyar tafiya gida. Hajiya ta ce, ai da naƙuda take yi zai fito ya faɗa mana, kawai dai wani munafurcin take saƙawa kanta, amma za ta gani ne. Matuƙar ta sanya kafa ta bar gidan nan to ta tafi kenan, domin wallahi na gaji da ita. Sai magariba Sale ya fito ya tafi masallaci. Tare shi Hajiya ta yi ta ce, yaya dai har yanzu ba ku tafi kai ta gidan ba ne, dare fa zai yi muku a hanya. Ya ce, ai Hajiya ta fasa tafiya gidan, mahaifiyar ta ce ta ce wai ta zauna a nan sai ta kawo mata wadda za ta zauna da ita. Takaici ne ya ishi Hajiya ta ce, akan me za ta zauna? Kowace mace tana son haihuwa a gidan iyayenta domin an fi samun kulawa. Ita tsabar rashin sanin ciwon kai ya sanya ta ce za ta zauna? Wannan ai shashanci ne. Ya ce, Hajiya, ni na ce ta zauna fa, amma idan na dawo zan yi miki bayani. Bai jira me za ta ce ba ya fita. Ko da ya dawo, duk yadda ta so ta juya ra'ayinsa akan ya tura Hadiya gida, ƙi yayi, haka har ta haƙura. A gida ta zauna. Ammi takan ziyarce ta ta yi mata kwana 1 zuwa 2 kafin ta samu wacce za ta zauna da ita. Hakan ne ya baiwa 'yan uwanta damar zuwa cin shinkafa. Yau wannan ta zo kwana, gobe waccan ta zo. Shi kuwa Sale baya gajiya da yi musu hidima, da yake Allah ya yi musu baki. Ba su da zance sai nasa, kullum cikin saka masa albarka suke yi. Shi kuma namiji yana son ganin an yaba masa duk abin da yake yi musu ko a jikinsa. Haihuwar Hadiya ta zo da sauƙi domin a gida ta haihu, sai bayan haihuwarta sannan suka je asibiti. Ta haifiyarta kyakkyawa kamar ita. A nan fa hankalin su Hajiya ya sake tashi. Kullum Sale sai ya shigo da gara leda leda, ga gida kullum cike yake da mutane. Ranar ƙauri ma rago Sale ya yanka musu. Kiransa Hajiya ta yi ta zaunar da shi ta ce, wai kai me yake damun ka ne? Me kake yi ne haka? Kuɗin nan kamar haƙo su kake yi, kullum sai ka kashe kamar baka san ciwon su ba. Ban ce kar ka yi wa matarka hidima ba, amma ya kamata ka san me kake yi. Idan ka biyo wa matar nan taka sai sun tatse ka tatas, su barka babu ko sisi. Na san halin mahaifiyar ta sarai domin na zauna da ita. Babu abin da take koya wa 'ya'yanta sai yadda za su yaudari samari su ci kuɗin su. Ba ta da aiki sai koya wa 'ya'yanta kissa yadda za su cinye kuɗin mazajen su. Gaskiya ka rage abin da kake yi. Mamaki sosai Hajiya ta bashi, ya ce, Hajiya, a tunanina kin fi ni murna da samun haihuwar nan, kuma dukkan abin da nake yi ba na yin sama da kima. Na yanka rago ne saboda miyar suna da sauransu, sannan ga mutane a gidan ba zai yiwu a bar su haka ba. Ta ce, mutanen kai ne ka kawo su? Ba na son maganar banza ka ji ko? Ta tara 'yan uwanta, ciyar da su da kake yi ma ai ƙoƙari ne, har sai ka kara da wata ɗawainiya ta daban. To bari ka ji. Idan kai ba za ka kore su ba, ni zan kore su tunda ba gidan ubansu ba ne. Sai sun talauta min kai sannan ka dawo kana durƙushe min a gaba ko? To wallahi ba zai yiwu ba. Da ƙyar Sale ya shawo kan Hajiya ta amince ba za ta kori dangin Hadiya ba, sai dai a zuciyarta ta ƙudiri niyyar sai ta yi maganin waɗannan mayin. Ranar suna Hajiya ta ci kwalliyarta, ta sanya shaddar ta ash color, ta nufi gidan Hadiya. Hidima ake ta yi wa mutane sosai, kaɗan ne suka gaisa da ita, kowa kai ya shiga caji. Tabbas Sale ya wadata su da kayan cefane, abinci kala-kala aka yi, waina, funkaso, sinasar alkubus, tuwo, gurasa da kuma snacks. Kasancewar Hadiya mai surutu ce, hatta makwabta ta saba da su, mutane sosai sun halarci sunan nata. Ban abincin Hajiya ke yi da kallo tana yatsuna fuska. Fitowa Hadiya ta yi, ta yi shigar lashi wanda ya yi mata kyau. Da murmushi ta nufi Hajiya ta ce, sannu uwar mijina, a tunaninki wannan karamar kwakwalwar taki da jahilin tunaninki da wanda uwarki ke nuna miki ya isa ya saka ki raba ni da ɗana ko? To wallahi baki isa ba Hadiya. Katsai ta Hadiya ta yi cikin walwala ta ce, Hajiya, muna magana a gaban mutane, mu dan shiga daga ciki mana. Kafin Hajiya ta ce wani abu, Hadiya ta ja hannunta. Duk inda ta yi sai ta ce ga mamansa ku gaisa, ko kuma ta ce ga uwar mijina ku gaisa. Sai da ta samu inda babu mutane sannan ta karɓi plate ɗin abinci da miya ta ce, Hajiya kina magana ko? Ko kuwa sai kin fara cin abincin ne zaki ƙarasa? Hajiya ta ce, wannan ƙazantar taku zan ci, na fi ƙarfin na ci abincin ki wallahi. Tuntuban ƙarya Hadiya ta yi, ta juye kaf miyar da ke hannunta a jikin Hajiya. Kama baki ta yi ta ce, na shiga uku. Tsimma ta janyo mai dauɗa da alamu ma tsane ruwan dattin girki aka yi da shi. Ta yaɓa shi tun daga kan fuskar Hajiya har zuwa rigarta da zummar goge mata miyar da ta zube. Murmushin mugunta ta yi ta ce, kaɗan kika gani Hajiya, matuƙar baki fita daga gona ta ba, wallahi sai na kwantar da ke. Tana gama faɗin haka ta shige gida tana ihun a taimako mata, ta yi ɓarin miya a jikin surukarta.
Ita kuwa Bilkisu tana can ta goya Abdulmalik yayin da take riƙe da Abdulhakim. Tunda ta hau jirgi har ta sauka gani take yi tamkar minti 2 ta yi a hanya. Ina fita a Rauda ta karɓi yaron hannuna, twins kuma suka fara kokawar kwance na bayana. Ban san dalilin da ya sanya wa Aliyu ya taho da su ba, kamar wanda na yi shekara a gida. Mum tana wurin aiki, hakan ya sa kai tsaye muka nufi gidanmu tare da bar musu twins ɗin. Na ji daɗin da ba su biyo mu ba, domin yanzu kam lokaci nake so da gani sai Aliyu. Muna shiga yayi attacking ɗina da kisses. Dariya nake yi ina ture shi, amma sam ya ki tsayawa. Kisan fuska ta yake yi ta kowane ɓangare, sannan ya gangaro wuyana, sai dai a hankali yake kisan wuyana. Kowane kiss yana ɗaukan lokaci kafin ya tafi wani. Kashe min jiki ya fara yi yayin da hannunsa ke bin sassan jikina. "Ya Ali," na faɗa da sassanyar murya. Tura ni yake yi a hankali yana riƙe da hips ɗina har na faɗa kan kujera. Duk da maganar antina raina, amma na barta sai wani lokacin. Haka dai Aliyu ya ci gaba da kissing ɗina ta ko'ina babu kakkautawa cikin wani irin salo na daban. Wani sauti na saki wanda ban san lokacin da ya fito ba. Janyewa yayi tare da sake kissing ɗina ya ce, "I miss you more." Kissing wuyana ya ci gaba da yi zuwa ƙirjina yayin da hannuna ke shafa gashin kansa zuwa bayansa. Slowly yake shafa bayana, na limshe ido tare da barinsa ya ci gaba da abin da yake so. Cikina ne yayi ƙara alamun yunwa. Dariya Aliyu yayi tare da barin abin da yake yi ya ce, "Ya kamata ki ci abinci ko?" Waya yayi, cikin minti 10 aka kawo mana abinci. Muna manne da juna muka ci abincin, muna gamawa muka gudanar da natural exercise. Sai da na nutsu sannan aka kawo min twins, wai sun ishe su da kuka. Ganin twins ne ya tuna min da maganar anti. Washe gari hankali na ya gaza kwanciya, saboda haka na yanke shawarar yi masa magana. Muna kare breakfast ya fita. Gashi twins da Rauda duk suna makaranta. Haka na wuni ina rainon twins ɗina har sai da na gaji na mika su wurin su na Kulu. Sai yamma sosai Aliyu ya dawo. Bayan fitarsa sallah na wanke karnin twins daga jikina, na saka riga karama, na shafa powder, na zauna ina jiransa. Na samu twins sun yi barci, gara na ci lokaci na kafin su farka domin tsabar raino wankan ma sai yanzu na yi shi. Har na fara tunanin samun mai tayar raino. Shigowar Aliyu ce ta tashe ni daga zaman da na yi, na nufe shi domin yi masa sanda zuwa. Ɗaga ni yayi cak tare da juya ni, wanda ya bani tsoro da mamaki lokaci guda. Ban san yaushe yayi ƙarfi haka ba, ko kuma ni ce na rame? Ajiye ni yayi tare da saka hannayensa a ƙuguna. Sama yayo da hannayen nasa zuwa ƙirjina sannan ya ce, "Kin rame sosai fa Bilkisu, ko baki da lafiya ne?" Kallon jikina na yi na ce, "Lafiya ta kalau, kuma ni ban ji ramar da na yi ba, ko kuma dai kai ne ka ƙara ƙiba ba?" Ya ce, "Bari mu gani, mu je mu gwada." Gym ɗin cikin gidan muka nufa, na kalla na ce, "Da alamu kana shigowa wurin nan sosai ko?" Ya ce, "Tunda kika tafi da zaran na dawo daga aiki nan nake shigowa, babu mashin ɗin da bana hawa a nan." Na ce, "Ai na ga alamun haka last night," na faɗa ina rufe ido na. Dariya yayi ya cire hannuna daga fuskata ya ce, "Ke kuma na lura kin rage kuzari, oya hau na gani." Sai da na ji faɗuwar gaba ganin nauyi na 49 kg ne, ni da nake 55 to 56. Sai yanzu na yarda da cewa na rame. Cikowar da boobs ɗina suka yi yasa na kasa gane hakan. Kallo na Aliyu ya cikin damuwa ya ce, "Bilkisu, ki faɗa min abin da yake damun ki dan Allah." Na ce, "Babu abin da ke damuna ya Ali, kawai nursing ɗin da nake yi ne." Ya ce, "Please kar ki yi min ƙarya. Kin yi losing weight da yawa sannan ki ce nursing ne kawai?" Na ce masa, "I'm not lying," na faɗa tare da kallon idonsa. Murmushi na ce, "Da gaske nake, babu abin da ke damuna, sai dai idan akwai wani abu daban ban sani ba." Ya ce, "Ki sanya skirt mu je wurin mom, tabbas akwai abin da yake damun ki. 7 kg fa da yawa, ta yaya za ki yi losing 7 kg a kankanin lokaci?" Hannuna ya ja muka fita ina ta rantse masa babu abin da ke damuna. Bai amince da ni ba sai da ya kira mom ya sanar mata ga munan zuwa ba ni da lafiya. Yaran mu muka ɗauka muka nufi gidan mom. Waya take yi tana bayanin wani patient, sai da ta gama sanin ta juyo gare ni. Cikin damuwa ta ce, "Bilkisu, me ke damun ki?" Na ce, "Mom, na faɗa masa babu komai amma ya ki yarda. Wai akwai abin da ke damuna saboda na yi losing 7 kg." Ta ce min, "7 kg da yawa, kin tabbatar babu abin da ke damun ki?" Na ce, "Mom, bana ciwon jiki ko kaɗan, ko ciwon kan da na yi tuntuni na daina yin sa. Na ce masa nursing ne ya sa ni rama amma ya ki yarda." Ta ce, "Gaskiya kam rainon twins akwai wahala, ni da na raini mata ma sai da na ji a jikina, ga 'yan raino ina da ita, balle ke da baki da mai taya ki, ga kuma su da suke yara maza, suna shan madarar sosai kuwa?" Na ce, "Ba sosai ba, dan jiya sau biyu suka sha, yau kam ko sau ɗaya ba su sha ba, ko na haɗa ma ba sa sha, maybe har yanzu ban iya haɗawa ba ne." Ɗaukan Abdulhakim ta yi ta ce, "Masha Allah, duk da haka da nauyin su, ko da yake za su yi ƙiba tunda suna tsotse minki, ya kamata ki dinga cin abinci sosai kin ji?" Haka ta ci gaba da bani shawarwari har da maganin da ta ce za ta bani, na ce mata kawai ta bar shi. Duk da na rame amma na ji daɗin jikina a haka saboda dalilai da dama, kuzari na kawai ya kamata na ƙara. A hanyar mu ta komawa gida shiru nai ina tunani ta yaya zan bullo masa da maganar da ke damuna a raina, wace amsa zan samu daga gare shi.
Bilkisu, na ce na'am tare da kallonsa. Hannuna ya haɗa da nasa ya ce, na ga kin yi shiru, tabbas akwai abin da yake damun ki. Na ce haka ne, idan mun je gida sai mu yi magana. Yana riƙe da hannuna ya ci gaba da driving har muka shiga gida. Muna zama ya ce, yauwa, ina sauraron ki. Buɗe bakina na yi na rufe, na sake buɗewa na rufe. Cije leɓe na na yi, ya sunkuyo gabana ya ce, baby na, please say something. Gaskiya na fara damuwa. Abubuwa da dama ne suka fara zuwa kaina. Me yasa kake tausayi na da yawa? Me yasa ni da kai ba mu taɓa yin faɗa ba? Me yasa dukkan abin da na yi daidai ne a wurinka? Me yasa baka taɓa ganin laifina ba? Don Allah me yasa kake ɗauka na da muhimmanci fiye da yadda ya dace? Kai kake aure na, amma me yasa ni nake da iko da kai? Waɗannan su ne tambayoyin da suke kaina, amma na danne na ce, me yasa ka aure ni? Kallo na yayi tare da yin murmushi, sannan ya zauna kan kujerar da nake ya ce, yanzu wannan tambaya ce? Na ce masa na sani ni da kai auren haɗi ne, baka so na lokacin da aka aura min kai. Na san tausayi na ne yasa ka aure ni da kuma biyayya ga iyayenka. Na san dole aka yi maka. Yanke magana ta yayi ta hanyar kisan ɗina. Rashin respond ɗin da na yi yasa ya janye tare da turo baki ya ce, Bilkisu, bana kallon ki a matsayin auren dole. Tun ranar da na ganki kike burge ni, duk da ban fara yi miki kallo a matsayin macen da zan aura ba. Sai dai a duk lokacin da na zolaye ki nakan ji hakan a raina kamar da gaske nake yi, ban taɓa nuna miki ba ne kawai. Girgiza kaina na yi tare da tashi na nufi bedroom. Bayan na canja kaya na zuwa na bacci, Aliyu ya shigo da damuwa a fuskar sa ya ce, Bilkisu, wani abin na yi miki? Idan laifi na yi miki ki faɗa min na baki haƙuri. Ban fahimci mai tambayoyin da kike min suke nufi ba. Kallon sa na yi na ce, saboda maganganun ka ba gaskiya ba ne. Ya Ali, na ji maganar da kuka yi da anti. So nake yi ka faɗa min dalilin ka na aure na banda wanda na sani. Me kika ji? Ni ban san wani abu ba bayan haɗa mu da aka yi saboda ganin mun dace. Ban san maganar da kika ji ba kuma. Durkusawa na yi a gaban sa na ce, dan Allah ya Ali, ka faɗa min gaskiya. Wallahi na san cewa akwai wani dalili na daban. Na ji abubuwan da anti ta faɗa maka. Menene real ɗin dalilin ka na aure na? Hawaye na matso ina kallon sa da kalar tausayi. Ɗago ni yayi ce, ke min alƙawari ba za ki guje ni ba idan na faɗa miki gaskiya. Na san maganar babba ce, amma ba ni da wani zaɓi, hakan yasa na ce na maka alƙawari babu inda zani. Bilkisu, I'm sorry to say, Anti ta bani auren ki ne a matsayin contract. Zara ido na ce, ban gane ba. Tashi tsaye yayi tare da sanya hannunsa cikin lallausan gashin kansa. Cije leɓensa yake yi, sai dai gaba ɗaya kaina ya kulle. Contract? Wani irin contract kuma? Me Aliyu yake nufi da hakan? Na kalle shi na ce, ka yi min bayani don girman Allah. Zama yayi, sai dai da ganinsa ya shiga damuwa sosai, kansa a ƙasa ya ce, daga ni sai mama muka yi maganar nan, babu wanda ya sani sai Allah sai kuma mu. Ta sanar min cewa tana so ne ta ɗauki fansa akan abin da mijinki na baya ya yi miki. Ta san cewa ba kya sha'awar rayuwa irin tamu, wanda hakan yasa ta haɗa ni da ke akan sharaɗin zan taimaka miki ki haihu. Daga baya sai na rabu da ke, ki wa kanki zaɓi. Ganin yadda kika shaƙu da dangina da kuma yadda mom ke son twins yasa ta ce kar mu taso da wannan maganar. Sai dai na lura ba kya son rayuwa irin tamu. Kin fi sha'awar rayuwar da kike ciki, wanda mun ga hakan ƙarara a komawar da kika yi. Na san kina cikin takura a zaman mu da ke. Shine dalilin da yasa na kira mama na sanar mata, ta ce min za ta yi miki magana da kanta cikin dabara. Rinsa ido na na yi tare da dunkule hannuwa na. Bacin ran da nake ji a wannan lokacin ban taba jin irinsa ba. Me yasa anti za ta yi min haka? Me yasa anti za ta yi wasa da farin ciki na akan ɗaukan fansa? A tunaninta hakan zai saka ni farin ciki? Ina tunanin na yi auren gata. Ashe ni ba komai bace face mai zaman cin dukiya. Babu soyayya a zuciyarsa face tausayi da kallo na a kaskantacciya mai barar haihuwa, wadda zai ɗauki kuɗinsa ya bani sadaka domin na samu haihuwa. Shin buƙatar haihuwar tawa har ta kai na sayar da dignity ɗina? Idan har anti tana tunanin ta sama min farin ciki ne, to wallahi ta yi kuskure, domin ta jefa ni ne a tsaka mai wuya. Ba zan iya ci gaba da zama da Aliyu ba bayan wannan sirrin da ya buɗe min a yanzu. Dandan dandan dandan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa tsakanin Aliyu da kuma Bilkisu akan wannan ɗanyen hukunci da anti ta sa ya aikata.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya ta faɗa,
ke ta kayin biɗa,